Sakina, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. A cikinsa har da abokansa yaran gidansa, wato Kalla, duk ya karɓi roƙonsu, kuma ya ji daɗin kulawar da jama'a suka ba da a gare shi, da tausaya masa akan ƙaddarar da ta faɗa wa iyalinsa. Ƙarfe 9 saura, Inna Saude ta taso Mama zuwa gida. Bata ma biyo da ita ta shagon Ɗan Liti ba, balle ya gansu. Haka suka taru da matan gidan kamar za su cinye ta ɗanya. Sannan mata suka shigo suka dasa nasu. Maza ma haka. A gaban kowa suka tilasta ta. Ta ɗauki alƙawarin ba za ta sake zuwa ko'ina ba. Idan kuwa ta ƙara, to a yanke mata hukuncin da ya fi wannan. Kwana biyu, hatsaniyar nan ta kwanta. Mama na zaune cikin gida ba ta fita ba, daidai da tsakar gidan ba ta fita ba. Muna iya cewa Ɗan Liti bai murɗe kambunsa ba ne haka. Saboda haka, zuciyar Mama ta samu 'yan natsuwa. Ba ita kaɗai ba, su Abba ma sun samu 'yan natsuwa, har tana ɗebo 'ya'yan itatuwan da Abba yakan siyo ta kawo mata, ta ce ta sha saboda rashin cin abincin da take fama da shi. A wannan Asabar ɗin ma, Abdulkarim ya zo da iyalinsa duka. Su Amira na ta murnar ganin antinsu domin sun jima ba su ganta ba. Dakta na ta dabo, yana son ya taka sai 'yar banzar rigima da ya saka a gaba. Anti Rabi ta tasa ta da nasihohi da ayoyi hadisan Manzon Allah akan ta dage da yaƙi na zuciyarta ta dawo kan hanya. Sannan ta nuna mata wannan ba shi ne soyayya ba. Duk saurayin da ya nemi lalacewa da yarinyar da yake so, a haƙiƙanin gaskiya ba son gaskiya yake mata ba, sha'awar jikinta kawai yake yi. Haka yayanta ya fallace mata gaskiya, har ya yi mata alƙawarin idan ta natsu ta zauna gida kamar yadda aka umarce ta, to bayan ta haihu za a yi bikinta. Duk abin da take so shi zai siyo mata. Mama ta wuni kuka har ta ba su Amira tausayi. A nan suka kwana washegari Lahadi ƙarfe 12 suka juya. Su Amira na ta tambayar antinsu yaushe za ta zo. Ta ce kar su damu tana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Suna isa gida, yayan ya kira 'yan uwansa, ya labarta musu abin da ya gani game da Mama. Idan ya ɗore a haka, alhamdulillah. Ana iya cewa an fara samun nasara. Kowa ya yi farin cikin jin wannan labarin, da fatan Allah ya shige musu gaba. Da ikonsa, yammacin yau ɗin, tun bayan sallar la'asar Mama ke cike da kewar Ɗan Liti. Kafin ƙarfe 5 ta mance kaf da alƙawurkan da ta ɗauka. Babu abin da take so face ganin Ɗan Liti. Kewarsa ta gigita ƙwaƙwalwarta, ta birkita ta, kamar an tsinkare ta, kawai ta tashi ta suri gyale da takalmi ta fito. Kanta tsaye ta fice abinta. Ɗan gogon ta samu cikin ɗakin barcinsu. Tana shigowa yana zubawa wani kaskon rushi ruwa. Ya ɗago ido ya dube ta ya ce, "Ba zan miki sannu da zuwa ba." Ta zauna gefensa tana murmushi. "Saboda me?" Ya zubo mata harara ya ce, "Kwanaki nawa rabonki da nan? Saboda na yi miki faɗa ko?" Ta rungumo shi tana dariya. "Ayya nawan, ba haka ba ne. Kowa ya sa min ido, sai surutai suke yi kamar ni kaɗai na fara soyayya a garin nan. Amma kana cikin raina, kai ma ka sani. Ba ni da burin da ya wuce in kasance tare da kai." Ya taɓa baki ya ce, "Tsara ni." "Au ba ka yarda ba? To yanzu ba ni na zo ba, da na kira ki ba, ka kira ni?" "Kamar ya?" Ya tura kaskon, "Ba za ki gane ba. Sai dai na yarda kina so na, tunda kika amsa kirana." Ta zura masa ido ta ce, "Na gode, tunda ka san hakan. Me kake yi da kasko?" "Ke duk zamanki a ɗakin nan baki taɓa ganinsa ba? Da shi fa muke turaren ɗaki. Kai amma wannan bai haɗu ba. Ƙauri gare shi. Kin kuwa san tsadarsa? Ai ku maza ba gwaɓe bakinku ake wajen siyayya. Ka bari zan kawo maka mai kyau. Idan ka sanya shi sai maƙwabta sun tambaye ka ina ka samo. Ko? To sai kin kawo ɗin. Yanzu mu aje maganar turare. Ina kika kwana da su Abba?" Ta taɓa baki. "Me ma? Wai an ba shi haƙuri ya ƙyale ni. Amma idan na sake zuwa nan dole in tafi." "To ki ce kin karya doka tun daga ki kin sake zuwa. Ni kuma da har na yi cinikin wani gida can bayan tasha. In fasa kenan."
Bakinta har kunne ta ce, "Ka fasa kuma? Ai zai mana amfani idan mun yi aure ko?" Ya shafa kai, "Gaskiya ne, zan biya kuɗin in sa a gyara shi. Ai sai mu je ma ki gan shi ko?" Ya zama dole, yaushe za mu? Duk lokacin da kika shirya, ko yanzu ma a shirye nake. Mu tafi kenan? Bismillah. Ta sumbace shi, ya ce, "Amaryata kenan. Maman baby." Ta rausayar da kai tana dariya. Tare suka fito yana riƙe da hannunta har gaban motarsa. Ya buɗe mata ta shige, ya dawo mazauninsa, ya taka suka tafi gidan. Ginin ƙasa ne mai ɗauke da ɗakuna biyu, kicin da bayi, tsakar gidan. Haka ginin babu ɗigon siminti ko kaɗan, zallar ƙasa ce kawai. Illa iyaka cikin ɗakunan an yi masu daɓe. Suna tsaye kafaɗa da kafaɗa, ya dube ta ya ce, "Kin ga gidan? Ina fatan ya yi miki." Ta yage baki, ta maƙalo wuyansa ta ce, "Ya fiye min kowanne irin gida, muddin dai da kai zan zauna cikinsa. Kar wani abu ya dame ka. A hankali na gyara shi kyau zai yi fa." Ya yi ɗan murmushi ya falla ido sannan ya ce, "To shi kenan, tunda ya yi miki, yau ɗin zan nemi dillalin in ba shi kuɗin." Ta ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Ina taya ka murna." Ya zubo mata ido ya ce, "Ni kaɗai za ki taya murna? Ko ke zan taya murna? Gidanki ne fa." Ta yi dariya sosai. "To dukkanmu congratulations." Ya sumbaci leɓɓanta ta ce, "Thank you." Sun jima cikin gidan suna sharholiyarsu. Ana kiran magariba suka fito, ya kulle kwaɗon gidan suka koma shago. Maimakon ta koma gida sai ta rashe a nan, tana nishaɗantar da shi. Kamar yadda ya buƙata, ya siyo mata abubuwan da take so, ta ci ta yi hani'an. Kai, nan barci ya sace ta ma, ta yada kai bisa filo ta yi ta yi kuwa. Ƙarfe 11 na dare za su kulle shago. Ayuba ya yi juyin duniya na Ɗan Liti ya tashe ta ta tafi gida amma ya ƙi. Ya kuma hana Ayuba ya tashe ta. Da ita suka kulle shago. Ayuba ya kwana tsakar shagon, shi kuwa ɗan gogon yana tare da Gimbiyar. Tsakar dare ta farka ta ganta tare da mutum. Ta tashi zaune ta bubbuga shi ya tashi. "Menene?" Ta ce, "Dama ban tafi gida ba." Ya ce, "Ga shi nan kin gani?" "Ai da ka sani ka tashe ni Ɗan Liti." Ya ce, "Wa ya gaya miki ana tashin mai ciki barci? Ki yi kwanciyarki kawai, da safe kin koma." "Abba zai koro ni Ɗan Liti." Ya ce, "Akwai gida na biya kuɗinsa. Ba ki da haushin wannan. Idan kina kwanciyarki ki kwanta, idan kuma yanzu za ki fita ƙarfe 2 ga hanya nan babu ruwana. Baby na kawai nake ji." Ta watso masa harara, "Ni banda ni ko? To, na ga kin wani haƙiƙance ne. Meye sabo idan kin kwana a nan, in banda gulma?" Ta ɗare ruwan cikinsa, ta kai masa duka. "Ni ce magulmaciya? Kai ɗin fa?" To dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Sai yaya? Washegari yadda bata sallaci magariba da isha ba, haka bata yi asuba ba. Ƙarfe 7 ta ɗauko hanya, gata nan gata nan har gida. Salalau salalau ta ƙaraso ciki. Ta iske da sammakonta Abba ya riga ta tara jama'a, don haka tana zuwa tsakar falo ta yi sandar, gwiwoyinta biyu ta zube ta fara kuka. Kowa ya saki baki yana kallonta. Malam Kasim ya fara magana. "Yanzu saboda Allah mama, duk maganganun da aka gaya miki ta bayan kunnenki suka wuce? Ashe haka kike da taurin kai? To mu babu ruwanmu, dama roƙonsa muka yi. Ya ga girmanmu ya yi haƙuri. Tun da ke ba ki gani ba, shi kenan ga hanya nan, ki bi duk wacce kika zaɓa. Abin ya yi ƙamari har da kwana? Ke mama, ki ji tsoron Allah ki tausaya wa iyayenki." Ba zato suka ji tana magana. "Wallahi baba, ba da niyyar kwana na fita ba. Ɗan Liti ne ya sayi gida ya ce mu je na gani. Mun dawo ina hutawa ban duba lokaci ba barci ya kwashe ni." Abba ya zaburo yana faɗin, "Kuna jin maganar banzar da take faɗi ko? Kun tabbatar da cewa abin da nake faɗi gaskiya ne? To ya ishe ni haka, ya ishe ni haka. Baƙin ciki ba zai kashe mu ba. Daga nan ki juya ki koma, idan har kina son kanki da arziki. Wallahi wallahi babu wanda ya sake roƙona in ƙyale ki cikin gidan nan. Duniya ce.
Kar ki saurara wajen binta kwararo-kwararo har ki gano iyakarta. Tashi ki ɓace min da gani, kafin in kusa kashe ki da duka. Gaba ɗaya falon ya yi tsit, sai shashsheƙar kukan Mama. Jim kaɗan muryar Abba ta ƙara gauraya falon. Kai jama'a, ina zan kai takaici da baƙin ciki? Me zan yi wa yarinyar nan a duniya na huce? Banda in sallama ta, tamkar ban taɓa haihuwarta ba. Ki tashi ki fice min na ce, in daina ganin ki a gabana. Ki ta! Kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Gaba ɗaya suka miƙe da sallallami suka yi kansa. Ganin hakan ya sa Alhaji Adamu ya figi wayar rediyo ya tsula wa Mama. Za ki kashe mana shi ne? Ta miƙe a gigice ta yanka waje a guje. Shi ma ya bi ta da gudun yana faɗin, fita shegiya tsinanniya 'yar iska. Idan kin sake dawowa gidan nan sai mun taru mun kashe ki. Har suka wuce ƙofar gida a guje sannan ya ja ya tsaya yana haki. 'Yar banzar yarinya gantalalliya maras mutunci. Ya dawo yana ta zage-zage, yana kallo suka fara kawo ɗauki. Ya faɗa cikin gidan, ya iske Umma ma ta sume ana ta shafa musu ruwa. Tare da fifita ya kutsa cikin 'yan gudunmawa. Abba kam ya farfaɗo, amma Umma abin ya ci tura, don haka gaba ɗaya aka ɗibe su sai Minna, inda za su fi samun kulawa sosai, sannan 'ya'yansu su san halin da ake ciki. Al'amarin ya ɗaure wa Abdulkarim kai ƙwarai da gaske, sanda ya samu waya a ofis. Yaushe suka baro Fandogaran har wannan abin ya faru? Dama Mama bakan kwai ta yi, tana jin su tana kallon su a ɗage? Turƙashi, ai dole su haƙura da Mama. Hankalinsu bai kama tashi ba sai da suka zo asibitin suka ga halin da Umma ke ciki. Tun isowarsu take sume. Dakta ya ce zuciyarta ta riga ta buga, sai dai su yi ta addu'a Allah ya sa ta miƙe. Kowa ka kalla dole ya baka tausayi, musamman Abba da ya yi wata muguwar rama saboda zulumi. Kwana 3 ana ta kai kawo a kan Umma, abin ya ƙi daɗi. Abdulkadir ya ce a ba su ita su wuce Abuja, a daren aka sallame su, suna jira gari ya waye su wuce. Ƙarfe 3 na dare, Abba na zaune a gaban gadon, ya ga Umma ta daina jan numfashi. A zatonsa ta samu sauƙi ne, don haka ya yi wa Allah godiya ya leƙa ya kira nasin ya ce ta zo ta gani, ko za su cire mata tukunyar gas ɗin iskar ta huta? Nas ta kalle ta da kyau ta ce, tana zuwa. Cikin sassarfa ta fita ta kira dakta suka dawo tare. Ya gwada ta da kyau, ya cire duk injin da ke jikinta ya rufe ta da mayafi ruf. Gaban Abba ya faɗi, ya tsira wa dakta ido. Ya juyo ya dube shi. Alhaji ya katse shi. Na ka rufe mata fuska, me hakan yake nufi? Ya dafa kafaɗarsa ya ce, sai haƙuri. Alhaji, ku yi imani da abin da Allah ya yi. Ya sa kai ya fice. Abba ya yi mutuwar tsaye. Faɗi yake, inna lillahi. Nas ɗin nan ce ta kama shi ta zaunar tana kwantar masa da hankali. Sai dai zai yi wuya idan yana jin ta. Ya zauna ya zuba wa gawa ido yana tasbihi. A haka ya riski asubahi, sannan ya tashi da ƙyar ya fito masallaci ya yi sallah. Yana fitowa su Abdulkadir na fakin har sun fito. Tafiya ya nufe su da sauri suka yi saurin gaida shi. Ya jikin Ummar? Ya ce jiki ya yi sauƙi. Ina fatan za ku yi haƙuri ku ɗauki maraici. Haka Allah ya so. Ya wuce da sauri yana goge ƙwalla ya bar su suna kallon juna. Ya jima yana kallon gawar Umma tamkar a mafarki. Sannan suka shigo, Yaya Soja ke kan gaba ya zauna ya buɗe fuskarta. Nan da nan Abdulkadir ya fice daga ɗakin yana ƙwala salati na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa Soja zura mata ido ya yi baya ko ƙiftawa. Ganin hakan ya sa Abba ya ja mayafin ya rufe ta sannan ya cire kai. Ya dubi Abba, amma bai iya furta komai ba, idanuwansa kamar garwashi. Abba ya dafa shi ya ce, ya kamata mu wuce gida, ku yi haƙuri kun ji? Ya kaɗa kai, ƙwalla suka zubo kuncinsa. Ya sa hannu ya share. Nan da nan aka fito musu da gawar aka sanya a mota suka tafi. Anti Rabi da Inna Saude suka gigice, ta fasa kuka. Ganin hakan su ma yaran suka hau kukan. Abba ya rungume su yana rarrashi. Yaya Soja ya kira waya Abuja ya shaida wa Anti Amina. Daga nan ya kira Abdulrahman ya ce su haɗu a Fandogari.
Nan take suka damƙo hanya shi da Ya Sa'id da matarsa suka biyo Birnin Gwari. To.